Wannan tambaya yake yi cewa, Malam Abu Salama, don Allah ina da tambaya akan mata masu wa'azi, kuma ya suna bayanin cewa muryar mace tsiraici ne. Kai, ka dai bi Hausa wahala sosai. Na ga Hausa tana janka kana janta, amma dai alhamdulillah na gane tambayar. Iya tambaya ne akan hukuncin mace ta ringa yin wa'azi tare da cewa ya ji ana cewa muryar mace tsiraici ne. To gaskiyar magana, muryar mace kala biyu ce. Akwai muryar mace wacce take ta tsiraici, akwai wacce kuma take ya halatta a jita. Wannan haka yake har a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da Abdullahi dan Abbas ko dan Umar, wata mace ta zo tana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayan hijabi, wato ta buya. Shi kuma dan Umar sai yake ƙoƙarin ya leƙa ya ga wace ce, sai Annabi yake ture shi ya hana shi, amma bai hana shi ya ji muryarta ba. Kaga kenan muryarta ba tsiraici bace idan ba ta karya muryarta ba. Sannan kowa ya sani mata suna zuwa wajen idi suna miƙewa a gaban taron idi su yi wa Annabi tambaya. Kakka ce ai shi Annabi ne, a gaban sauran sahabbai a filin idi suke yin tambaya, kuma Annabi ya ba su amsa, bai haramta ba. Tunda ai kun karanta a Umdatul Ahkam hadisin da Annabi wata ta miƙe take cewa, me yasa Annabi ka ce mata mun fi yawa a wuta? Ai mace ce ta miƙe a filin idi ta yi tambaya, kuma Annabi ce saboda kuna da butulci, ku ce me aka taɓa muku, kuma ba ku sadaka, kuma kuna kukan mutuwa, kuma irin kukan mutuwa na jahiliya. Kaga ba hana. Sannan mata a lokacin Annabi suna zuwa kasuwa. Da haka muryar mace ba ta zama tsireci sai dai in ta karya muryar. Kuma su mata sun sani, kai ma namiji ka san me ake nufi da mace ta karya muryarta. Akwai yanayin da mace za ta yi maka murya ta ɗaukar hankali wacce za ta tayar maka da wani abu daban. Akwai lokacin kuma da za ta yi maka magana normal: Allah, wannan kifin nawa nawa ne, Muhammad? Eh, 200 ne. A'a, gaskiya ya yi tsada, in ka sayan min 150 na saya. Kaga wannan ba wani matsala, ba hana mata zuwa kasuwa ba. Amma kawai dan a miki rage, a haba Muhammad, haba dai ni ce fa. To kaga wannan ta zo da wani kuma layi daban. Allah ya sauke.